Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin ɓoyayyar manufa. Na faɗa wa Dada duk yadda muka yi, ta yi mana addu'a da fatan nasara game da tafiyar. Bayan magariba Hamma Ahmad ya aiko kirana, na sako hijabi na na fito. Na same shi a ɗakin zaure na zauna tare da cewa gani Hamma. Ya gyara zamansa daga jinginar da ya yi da matashin kai, sannan ya ce, "Mun gama magana da su baba. Insha Allahu makon sama za mu tafi Azare, sai ki dage da addu'a, kin ji ko?" Na ce, "Insha Allah." Shiru ne ya biyo bayan zance na na ƙarshe. Sai da aka ɗauki wasu sakanni kafin na kawar da shirin ta hanyar faɗin, "Hamma, ina son yi maka wani tambaya don Allah." "Mhm, ina jinki." Na muskuta kana na ce, "Me yasa a duk lokacin da aka yi maka maganar aure sai yanayinka ya canja? Burin iyayenmu a yanzu bai wuce ganin kai ma ka tara naka iyalin ba. Hamma, kullum fa ƙara girma kake yi, shekaru suna ja." Yayi shiru tare da matse yatsun hannunsa waje guda suna ba da sautin ƙasƙas. Sai da na cire rai da samun amsa daga gare shi sannan ya ce, "Wataƙila babu rabon yin auren ne a cikin ƙaddarar da Allah ya tsara min, amma matuƙar akwai, to komai lokaci ne zan yi." Na buɗe baki da nufin wata maganar, yayi saurin ɗaga min hannu tare da cewa, "Mun gama, tashi ki tafi." Babu yanda na iya, dole na miƙe na yi masa sai da safe. Na fice daga ɗakin, raina gaba ɗaya babu daɗi. Ina fita Anwar yana shigowa, na bashi hanya ya shigo sannan na fice. Ina jin idanunsa a kaina ya ƙarasa ya zauna kana ya ce, "Hamma, lafiya kuwa? Menene ya faru?" Shiru ya yi masa ba tare da ya ce da shi komai ba. Hakan ya sanya shi ƙara faɗin, "Ban san abin da kake ɓoyewa a ranka ba, amma tabbas zan iya karantar abin da ke cikin idonka." Sai a lokacin ne ya ɗago kansa ya yi masa kallo ɗaya ya mayar da kansa ƙasa kafin ya furta, "Me kake iya gani a cikin idona?" "Son Aishatu." Da sauri ya ɗago kansa tare da faɗin, "Me kake son faɗi haka Anwar?" "Abin da kake ta ƙoƙarin ɓoyewa a ranka mana shi na faɗa a yanzu. Hamma Ahmad, har yanzu kana son Aisha, amma kana ɓoye hakan a ranka, me yasa? Bayan hakan na cutar da kai. Sai yaushe zaka fara bayyana abin da yake ranka game da Aisha ta ne Hamma?" Shiru ya yi masa yana ci gaba da matse hannayensa waje ɗaya tare da taune labbansa tamkar ba naman jikinsa yake tauna ba. Haka ya sanya Anwar miƙewa yana cewa, "Zan je ni sanar da su baba dalilin da yasa har yanzu ka kasa yin aure." Da wani irin hanzari Hamma Ahmad ya miƙe tare da fusgo shi ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari wanda ya sanya shi yin tangal-tangal zai faɗi, ya jawo shi jikinsa ya rungume shi gamgam. Sosai ya riƙe shi a jikinsa tamkar wani zai ƙwace shi yana shafa kansa. Sun daɗe a haka kafin daga bisani ya ɗago shi daga jikinsa yana kallon fuskarsa. Rusunar da idanunsa da suka ciko da ƙwalla Anwar ya yi, wanda hakan ya sanya Hamma Ahmad faɗin, "Ɗago idanunka ka kalle ni. Ka yi haƙuri Hamma, ban faɗi hakan don na ɓata maka ba. Sai don tunanin idan na yi hakan shine zai kawo maka mafita daga halin da kake ciki." Bai amsa masa ba illa jan hannunsa da ya yi suka koma suka zauna a mazaunin da suka taso. Sosai Hamma Ahmad yake fuskantar Anwar cikin sanyin jiki da na murya tattare da nadamar abin da ya aikata ya furta. "Anwar, kai kaɗai ka san wannan sirrin da ko da yaushe nake ƙoƙarin ɓoye shi a cikin raina. Ba ni da wani buri a yanzu da ya wuce ganin farin cikin Aishatu ya dawo, walwala ya ɗasa a kan fuskarta yayin da annuri zai wanzu a cikin kalbinta, rayuwarta da na 'ya'yanta ya inganta su wadatu da komai na buƙatar rayuwa. Wannan shine babban burina, ko yau na cika shi Allah ya ɗauki raina, wallahi zan kwanta a cikin kushewa ta ne cikin salamar rai da na ruhi." Daga haka ya tsagaita yana ƙara matse hannayen Anwar da ke cikin nasa, sanin ya ɗora da faɗin, "Don Allah Anwar, ka taimake ni wajen killace wannan sirrin ya tsaya iya tsakaninmu. Sai kuma Allah masanin abubuwan da suka taskace a cikin tsokar zuciya. Ba na so su baba su ji ko su fahimta domin za su ga kamar ban yi imani da ƙaddarar da ta same ni ba ne." Cike da gamsuwa Anwar ya ce, "Shikenan, tunda hakan ka zaɓa Hamma, zan taya ka ɓoye wannan sirrin har zuwa fitar numfashina na ƙarshe. Na gode sosai." Ya furta yana janye hannunsa daga cikin na Anwar ɗin tare da jingina bayansa a jikin ginin ɗakin. Yana limshe idanunsa kana ya koma sauke ajiyar zuciya akai-akai wani na bin wani. Cike da tausayin halin da zuciyarsa take ciki, Anwar yake bin sa da kallo. Da addu'a kawai zai iya taimaka masa, kuma ya yi ɗamarar yin hakan babu dare babu rana. Har ransa yake jin cewa zai iya sadaukar da komai nasa don farin cikin Hamma Ahmad. Kiran sallar isha'i ne ya tilasta musu fitowa, a tare suka tafi masallaci. Washe gari Dare ta yi tattaki takanas ta Kano ta je gidan Hamma Abubakar saboda kukan da na saka ta a gaba ina yi mata. Akan ta taya mu roƙo da lallashin Umma ta dawo gidan baffanmu ta manta da komai da ya faru.
Duk da har cikin raina ina ayyana cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne, tunda ta tafi nake cikin faɗuwar gaba har sai da ta dawo. Tun kafin ta zauna na soma tambayar ta yadda ta kaya tsakaninsu. Bata amsa min ba sai ta zare hijabinta ta zauna akan kujerar da na ajiye mata, sannan ta ce a bata lokaci ta yi tunani tukunna. Mu bata lokacin ta hanyar yi mata uzuri. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke ina dafe kunci na. Zancen da ta ɗaura da shi ne ya katse min hanzari daga tufka da warwarar da nake yi a cikin raina. Kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita, kin ji 'yar albarka. Kaina kawai na iya samun zarafin ɗaga mata. Wannan ranar gaba ɗaya komai cikin sanyin jiki da rashin kuzari nake aiwatar da shi. Har tambaya ta da ta yi ko a dawo da su Ashraf ne su dinga ɗebe min kewa. Na nuna alkunya ta na ce a'a, a bar su a can ɗin wajen Umma. Ana yi gobe su Hamma Ahmad za su tafi jihar Bauchi. Na yi mafarki da Abdulhamid sanye cikin fararen tufafi masu tsananin haske, har ɗaukar idanu yake yi. Fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi. Ina durƙushe waya gabansa muna kallon juna. Ya yi min ishara da hannunsa akan na tashi na isa gare shi. Na tashi, amma sai dai na kasa motsa ƙafafuna balle na iya samun damar isa zuwa gare shi. Firgigit na farka ina karanto dukkan wasu addu'o'in da suka zo bakina. Sosai na dinga jeranta masa addu'a bayan sallame sallolin nafilar da na so mai. Ranar Umma da Adda Azima suka zo suka zanta da Dada akan batun tafiyar, sai yamma likis suka tafi. Su Ashraf sun makale wa Umma, dole suka koma a tare. Tunda asubahi muka yi sallama da su Hamma Ahmad, kwalla suka cika min idaniyata. Sai bayan da suka tafi na shiga ɗaki na yi kuka son raina. Da yammaci Barista Aliyu ya zo, Dada ce ta ɗago labule ta ce na fito mu gaisa. Na sako hijabi na na fito tare da tsugunawa a dakalin ƙofar ɗaki na. A sanye na gaishe shi, ya amsa haɗe da faɗin, "Ya ƙarfin jikin naki?" "Alhamdulillah, da sauƙi, mun gode Allah." Sai da ya ja lokaci sannan ya kuma faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi. Ki yi ƙoƙarin cire komai a cikin ranki, komai lokaci gare shi." Na jinjina kaina na ce, "Haka ne kam, na gode ƙwarai." Ashe su Hamma Ahmad sun yi tafiya, sai yanzu da na zo nake ji daga bakin Dada. Da na san da wannan tafiyar, ai tabbas da ni za a yi ta. Na matse jikina waje guda tare da furzar da iska daga bakina, sannan na samu zarafin faɗin, "Allah sarki, tafiyar ce ta zo babu shiri." Duk da idanuna suna ƙasa, amma jikin yana bani cewar idanunsa a kaina suke. Ya ce, "Allah ya ba su sa'a, ya nufe su da cimma abin da suka tafi nema." "Amin," na amsa da shi a taƙaice. Ina miƙewa na shige ɗaki. Gaba ɗaya bana son yawaita yin zance ko kaɗan, musamman wanda zai sa na tuna da wani abu da ya danganci marigayi. Bana son maganar, bana son wani ya yi min, kuma bana son a tuna min. Haka aka jera kwanaki 2 cas da tafiyar su Hamma Ahmad. Kowane dare sai mun yi waya da su. A daren na ukun ne yake shaida mana sun je unguwar da na faɗa musu, har sun yi nasarar gano gidan da suka zauna. Wani farin cikin da na daɗe ban tsinci kaina a ciki ba shine ya mamaye min birnin zuciyata. Na yi godiya ga Allah babu adadi. Na kasance kullum cikin jiran tsammani nake yi. Yayin da duk lokacin da na sanya goshina a ƙasa da sunan gaida Ubangiji na, sai na yi musu addu'ar dacewa. Babu gajiyawa ko ƙosawa, duk daren duniya Barista Aliyu zai zo gidan ya gaishe da su Bafa tare da tambayar halin da ake ciki. Haka nan ma Auwal, tunda ya samu labari ya yi uwa ya makarbiya a kan lamarin, kuma dukkan wani gudunmawa yana bayarwa. Dole ya sanya su Hamma Ahmad komawa gidan ƙanin mahaifinsa da ya kasance tsohon ma'aikacin tsaro ne da ke zaune a can. Kasancewar a hotel mafi ƙarancin kuɗi suka sauka. Ranar da na tashi gaba ɗaya bana jin daɗi, cikin dauriya nake gudanar da komai. Anta Adama ita ce take ta yi min yawo a cikin raina. Na uzura wa Hamma Adnan sai da ya kira mijinta a waya. Na tambayi yanayin jikin nata. Ya ce sauƙi kam, sai dai na musulunci. Yanzu ma shirye-shiryen fita da ita ƙasar waje ake yi. Gaba ɗaya sai na ji jikina ya ƙara mutuwa, na gaza taɓuka komai. Haka na ƙarar da wunin kamar majinyaciyar da ta yi shekara a kwance. Ina zaune a kan sallaya bayan na idar da sallar magariba, na shafa doguwar addu'ar nema wa mijina rahama da gafarar Ubangiji. Anwar ya ɗago labulen ɗakin yana daga tsaye ya ce, "Hamma Adnan yana kira." Kaina na ɗaga masa tare da miƙewa na rufa masa baya muka fito. Tare da Hamma Adnan muka iske zaune akan tabarmar da ke shimfiɗe a wajen. Na yi wa kaina mazauni, kaina na ƙasa na furta, "Hamma, gani." Su Ahmad ne suka kira waya. Sun samu wannan ma'aikaciyar asibitin ta hanyar matar da suka yi makwabtaka da Amma. Babu shiri na ɗago idanuna ina kallonsa, cike da son tabbatar da sahihancin abin da kunnuwana suka jiyo min nace, "Yaushe?" Na furta bakina na rawa. Bai amsa min ba, illa wayarsa da ya ɗauka ya fara danna wa layin Hamma Ahmad ɗin kira. Bugu biyu ya ɗauka ya sanya ta amsa kowa, sannan ya ajiye min wayar a gabana. Na yi sallama jikina a sanyaye, ya amsa tare da tambayar yadda nake. Cike da son jin gundarin zancen da Hamma Adnan ya so yi min na furta, "Alhamdulillah Hamma, ya ake ciki?" "To, alhamdulillah, mun samu nasarar samun matar da ta sauya sa a asibiti, duk da tsufa ya cin mata sosai, amma wannan abun bai goge daga kwanyarta ba.
Ta yi kuka iya kuka jin abin da muka zo mata da shi. Tana cike da nadamar abin da ta aikata da kuma buƙatar ganinki da 'ya'yan Abdulhamid, ko da kuwa ku ne za ku zama abu na ƙarshe da za ta yi tozali da shi a duniya. Ba tare na farga ba na ji hawaye suna tsira a idona. Na fisgo numfashina da yake cushewa waje guda. Kana na samu damar faɗin, ta sanar muku da asalin ƙauyen nasu? Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, bata sanar da mu ba, domin shekarun da yawa ta mance, a yanda ta sanar da mu kenan. Ƙirjina ne ya buga da matuƙar ƙarfi wanda ya tilasta min datse naman leɓe na. Dare ta karɓe zancen da faɗin, tabbas akwai shekaru kam. Haka ne, amma muna saka ran insha Allah nan da wani lokaci za ta tuna, domin 'ya'yanta sun tabbatar mana da cewa kullum cikin zancen abin da ya faru take yi. Mun yi magana da baba akan zuwan Aishatu da su Ashraf nan ɗin, ya ce babu matsala. Na kai bayan hannuna na share hawayen da suka ɓata min fuska. Kun sanar da ita Abdulhamid ɗin ya rasu? Ba za mu iya ɓoye mata hakan ba ai. Domin muna sanar mata da abin da yake tafe da mu, Abdulhamid ɗin ta fara tambaya, duk da tana cikin halin jinyar da ko tashi ba ta iya yi. Sai dai ba mu sanar da ita yadda al'amarin ya kasance ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dada, wallahi ta fara bani tsoro. Anwar ya furta a karon farko tun bayan zamansa a wajen. Ai Anwaru, shi yasa masu iya magana suka ce duniya budurwar wawa ce. Duk wanda ya biye wa kyale-kyale da ruɗinta, to daga ƙarshe babu abin da zai yi face cizon yatsa da dana sani. Allah ya tsare mana imanin mu ya datar da mu. Amin, muka haɗa baki wajen amsawa. Da haka muka yi sallama da Hamma Ahmad bayan ya bawa Hamma Abubakar mun gaisa. Dada ta yi mana nasiha sosai game da gudun duniya mai ratsa jiki. A haka Baba Alhaji ya zo ya same mu, muka ci gaba da tattaunawa da shi sosai. Ya yi ta kwantar min da hankali. Bayan na yi sallar isha'i na ɗauki abinci zan kai wa Baffa kamar yadda nake yi a kwanakin nan biyu. Kullum sai na kai masa abincin safe, rana da kuma dare. Kasancewar yanzu baya fita ko ina, ko yaushe yana gida. A zaure na dakata ina rangada sallama, sai da na yi baki uku, a na hudun ne ya amsa mun. Na shiga na tar da shi a kishingiɗe a kan tabarma. Sai da na zauna na ajiye kwanon abincin kana na gaishe shi. Ya amsa min yana ƙoƙarin ɓoye damuwar fuskarsa. Baffa, tunanin me kake yi ne haka? Ya sauke katuwar ajiyar zuciya ya ce, Aishatu, ba na samun kwanciyar hankali a duk lokacin da na tuna abin da na yi wa mahaifiyar. Yayyinku gaba ɗaya daga gaisuwar safe idan suka zo suka yi min ba sa ƙara zuwa sai wata safiyar. Na san ban kyauta muku ba baki ɗaya. Baffa, ka yi haƙuri, insha Allah za su fahimta. Cikin fushi ka aikata komai. Bai amsa min ba illa canja akalar zancen da yi ta hanyar buɗe kwanon abincin. Ke kika girka? Na jijjiga masa kai. Girkin dadarmu ne. Ya mayar da murfin ya rufe. Sai a lokacin da na samu damar sanar da shi komai da muka tattauna da su Hamma Adnan. Ban baro gidan ba sai da taran dare ya gota. Anwar kawai na tarar zaune a filin tsakar gidan yana tilawar Alƙur'ani, na zo na wuce shi. Kwanaki 2 bana iya rintsawa. Hamma Adnan ya sanar da Umma dukkan yadda aka yi, fatan alkhairi ta yi sosai. Tare da addu'a Zima da su Ashraf za mu je can garin Azaran. Sai dai a ranar da muka je a ranar za mu dawo kamar yadda Baba Alhaji ya tsara. Tunda muka hau titi kirjina yake bugawa, na kasa samun nutsuwa ko kaɗan. Adda Azima take riƙe da Ashraf a cinyarta, ta dafa kafaɗata tare da faɗin, kwantar da hankalinki Aishatu. Kaina kawai na iya samun nasarar ɗaga mata. Duk da motar tana ta sharara gudu a bisa shimfiɗaɗɗen titin da zai sada mu da jihar Bauchi, gani nake yi tamkar bata sauri. Muna sauka a cikin garin na Azare muka kira Hamma Ahmad. Babu ɓata lokaci ya zo ya ɗauke mu. Gidan ƙanin mahaifin Barista Aliyu ne, wanda da farko tare za mu taho amma wani aiki ya taso masa dole ya haƙura. Mun ga kyakkyawar tarba daga wajen iyalan gidan, sai nan nan suke yi da mu. Kasancewar tashin asubahi muka yi, mun isa gabanin sallar azahar. Muka yi sallah sannan muka ci abincin da suka cika mana gabanmu da shi. Duk da kasancewar ba wasu masu ƙarfi ba ne, amma sun kyautata mana da iyakar abin da Allah ya wadata su da shi. Bayan mun gama cin abincin, wanda ni kam caccakala kawai na yi na tsame hannuna. Adda Azima ta kira Anwar ta shaida masa mun sauka lafiya, ta ce ya bawa Dada, ya ce da ita yana kasuwa sai ya koma gida, da haka suka yi sallama. Muna zaune matar gidan da tun shigowar mu na ji an ambaci ta da suna Innano, ta shigo ta zauna fuskar ta fal da fara'a, tana kallon su Ashraf ta furta, ‘'Yan tagwaye, Allah ya raya ku. Amin, Adda Azima ta amsa da shi, daidai lokacin da Hamma Abubakar yake shigowa ɗaki na. Ashraf ya tashi da sauri yana yi mata oyoyo. Arfat kuwa ta makale a jikin Adda Azima, ya ware masa hannu ya faɗa jikinsa yana sakin dariyar farin ciki. Ya ɗaga shi sama sai da ya zauna ya aza shi akan cinyarsa yana masa wasa. Kafin daga bisani ya ɗago kansa ya dube ni, muka ƙara gaisawa sosai. Bari Ahmad ya dawo daga masallaci sai mu je.
Da sauri Inno ta tari numfashi na ta ce, "Ba za ku bari su huta ba daga zuwansu? Ai a yau za su koma ne shi yasa." Ya furta yana mai da idanunsa kan Ashraf da yake yi masa gwalangwatun zance. Zuwa a yau komawa a yau kam ai ba zai yiwu ba. Su dai huta tukunna ma ko zuwa gobe. Murmushi yayi haɗi da faɗin, "Shikenan Inno, zan sanar da gida." Cike da jin daɗi ta amsa da yawwa, ai hakan yafi. Ni kam na gaza cewa komai illa ƙasa da na yi da idanuwana. Babu jimawa sallamar Hamma Ahmad ya ratsa ƙofofin kunnuwanmu, ya zauna kusa da Hamma Abubakar muka gaisa. Ya duba Adda Azima tare da cewa, "Mu je ko?" Duk muka miƙe har mun fito Inno ta dakatar da mu da faɗin, "Mu tsaya jikanta Audu ya kai mu." Hakan kuwa aka yi, ya kwashe mu a cikin mota muka nufi unguwar. Babu abin da ƙirjina ke yi face dakan lugude. Tsayuwar da mota ta yi ya yi daidai da canzuwar fitar numfashina. A hankali na sakalo ƙafata kana ragowar gangan jikina, daga bisani ina ƙarewa filin ƙofar gidan kallo tsaf, sai da Adda Azima ta taɓo ni kafin na dawo cikin hayyacina. Hamma Abubakar ya ɗauki Ashraf, Hamma Ahmad kuwa yana saɓe da Arfat da ta yi bacci a kafaɗarsa. Gidan dogon gida ne mai ɗauke da ɗakuna masu yawan gaske. Tsarin ginin gidan gaba ɗaya na can zamanin da ne, domin babu wani ci gaba a tattare da shi. Hamma Ahmad ya kira waya, wani matashi ya fito ya yi mana jagora. Sai da muka haura wasu matakalai sannan muka iske wani ɗaki. Muka shiga bakunan madauki da sallama. Murya wata matashiyar budurwa ce ta amsa mana sallamar tare da bamu izinin shigowa muka ƙarasa shiga. Sai da muka zauna idanuna suka sauka akan dattijuwar matar da take kwance akan katifa. An lulluɓe mata rabin jikinta da fallen zanin atamfa. "Azima, su waye?" Ta furta cikin ƙarfin hali. Matashiyar take zaune kusa da ita ta amsa da faɗin, "Hajiya, wanda suka zo ran nan ne." "Oh, su waye kenan haka?" A wannan karan Hamma Abubakar ne ya karɓe zancen da faɗin, "Hajiya, mu ne ‘yan uwan dangin matar Abdulhamid." Tabbas na hangi tsoro da firgici akan fuskarta da duk naman fuskarta ya tattare waje guda saboda tsufan da ya cin mata. Azima ta taimaka mata tashi ta zauna bayan ta sanya mata matashi a bayanta. "Ina matar nasa da 'ya'yan nasa suke? Kun taho min da su?" Sai a lokacin ne na samu damar cewa, "Hajiya, gani." Na ƙare zancen ina jin wani tilin hawaye da suka cika min ƙoramar idanuna. "Ki matso kusa, ba ta gani." Matashin da ya mana jagoranci zuwa cikin ɗakin ya farta. Na jawo jikina na isa bakin katifar na zauna. Ganin tana warware hannayenta a ƙoƙarin tantance inda nake ya sa na riƙo hannun nata na sa shi a cikin nawa. Cikin sanyin jiki da na murya na kuma cewa, "Gani ta nan Hajiya." "Ikon Allah, ke ce matar Abdulhamid ɗin?" "Eh, ni ce." Take hawaye suka fara gyargyen zubowa daga idanunta. Tana ƙara damƙe hannuna ƙamƙam a cikin nata. Tana shafa fuskata da ɗayan hannun take faɗin, "Allah sarki Abdulhamidu, har yanzu ina ganin sa a cikin idanuna. Ina tuna lokacin da na ɗauko shi a cikin tsumma, na miƙa shi a hannun Aminatu, na rungume shi a ƙirjina. Har yayi wayo ina ziyartar gidan ina ganin sa. Hajiya Aminatu da mijinta sun nuna masa matuƙar soyayya da ta zarce misali. Ina ita Hajiya Aminatun take da su Adama da Alawiya da wannan ƙaramin yaron da ta tafi da goyonsa? Sunansa ya kwanta min." Kukan da nake ƙoƙarin dannewa ne ya kuɓuce min babu shiri saboda ɗanyen gyamban da ta fama min a cikin raina. "Me ya faru ‘yar nan kike kuka? Sanar da ni suna ina ne?" Na kasa cewa da ita komai saboda cin ƙarfina da kukan yayi, illa kifa kaina da na yi a bayan hannunta ina mai ci gaba da kukan da dukkan ƙarfina. Cikin cushewar murya da jarumtar da na aro na sanar da ita dukkan abubuwan da suka wakana tun daga farko har ƙarshe, ban ɓoye mata komai ba. Da wani irin saurin da ya tilasta min ɗago kaina a razane, ta zame hannunta daga cikin nawa tana dafe ƙirjinta da shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zaki aikata haka Hajiya Aminatu? Me yasa zaki yi min haka? Me yasa kika zaɓi wannan hanyar na butulcewa alkhairin da na yi miki? Na yi da na sanin abin da na aikata. Na yi nadama ainan na rashin samun damar dawo da hannun agogo baya ta yadda zan gyara kuskuren da na tafka. Ka yafe min Abdulhamid, ka yafe min. Ni na raba ka da ɗan uwanka da kuka rayu a mahaifa guda, kuka fito duniya a tare, kuka shaƙi iskar cikinta a lokaci guda. Tabbas na yi nadama, na yi nadama." Haka washe gari tashi da zazzaɓi ƙawa jikina, tsananin ciwon kai ya hana ni sakat, ko idanuna bana ƙaunar buɗewa balle ganin gilmawar haske. Da ƙyar nake haɗiye abincin karin kumallon da Inno ta sanya aka kawo mana, kana na sha magani na koma na kwanta.
Hamma Abubakar da Ahmad suka shigo ganin jikin nawa, sosai hankalinsu ya kuma tashi fiye da jiya saboda halin da nake ciki. Ganin irin damuwar da suka shiga ya tirsasa min daurewa na nuna musu babu komai. Muna zaune a ɗaki ina ƙoƙarin saka hijabi na domin gabatar da salar azahar. Aina'u ƙanwar Audu ta shigo ɗakin, sai da ta zauna sannan ta yi min yaya jiki. Na amsa mata cikin dauriya. Yaya Aliyu ne ya zo, ya ce a sanar da ku ku shirya, idan sun dawo daga sallah za ku wuce. Kasake na yi ina binta da kallo domin ni kam na gaza gane wanda take nufi. Adda Azima ce ta bata amsa da faɗin, "Allah ya dawo da su lafiya." "Amin ya Allah," ta furta yayin da take miƙewa gami da lakato kuncin Ashraf da yake wasa, kana ta fice. Da ido na yi wa Adda Azima alama akan waye take magana. Barista Aliyu mana take nufi, ki yi maza ki yi sallah kafin su dawo. Ban ce da ita komai ba, na fuskanci alƙibla na tada kabbara. Ina idarwa na soma ƙoƙarin ɗauko kayana da na zo da shi a jikina, na cire wanda Inno ta bamu. Daga ni har Adda Azima muka cire kayan muka ninke muka mayar da namu jikinmu. Ta riƙe hannun su Ashraf muka fito. Ainahu muka iske a filin gidan tana hura gawayi, fuskar ta ɗauke da fara'a, ta miƙe tana kakkaɓe hannunta. "Har kun fito?" "Eh wallahi." Tana yi mana nuni da wata ƙofa daga gefe ta ce, "Sun dawo, su ma suna can ciki suna gaisawa da Alhaji, shi ma bai jima da dawowa daga balaguran da ya yi ba." Tana gaba muna binta a baya har muka shiga cikin falon, kana ta koma ta ci gaba da aikin da take yi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.